Magana wani abu ne mai ban mamaki, wani kalamansa kawai sun kai shi ga cimma nasara, wani kuma kalaman shi sun kai shi ga halaka. Ba ko ina ba ne za ka yi magana, ba a cikin kowane hali ba ne za ka yi magana. Ga wurare guda biyar inda shiru zai fi ma amfani bisa ga a ce ka yi magana. Abu na farko, idan mutum bai gane abin da kake faɗa. Ban sani ba idan kun taɓa haɗuwa da irin waɗannan mutane, wata matsala ta faru tsakaninka kai da mutum, sai ka zo kana bashi bayani, kana kwatanta mishi yadda abin yake. Shi kuma a wannan lokaci duk abin da kake gaya masa yana share abin ne, yana yi kamar ma baya jin abin da kake faɗa. A taƙaice dai baya da niyyar fahimtar ka. Idan ka samu kanka a gaban irin waɗannan mutane, shiru shine zai fi ma amfani bisa ga ka ci gaba da magana. Wani mutum wulaƙanci ne kawai ma zai iya sawar ya ƙi sauraren abin da kake faɗa. Kalamanka suna da mahimmanci, duk inda ba a ganin mahimmancin kalamanka, to kada ka sake ma ka buɗe baki a can. Domin ka sani, kalamanka za su iya kai ka ga cimma nasara ko kuma su kai ka ga halaka. Abu na biyu, idan ana yi ma izgili ko kuma idan ana yi ma dariya. Shi mai yi ma izgili ko mai yi ma dariya, jirin kawai yake ya ga cewa ka rama irin abin da yake yi maka. Daga lokacin da ka rama sai ka ga cewa shi ma ya samu ƙarfi domin ya iya ƙara wannan izgilin da yake ma, domin ya ci gaba da yi ma dariya. Duk wannan sabida ka ba shi amsa ne. Yanzu mu ɗau wani ƙaramin misali, mutum ya zo gabanka yana ta janka, yana ma izgili, yana ma dariya. Maimakon karama sai kai shiru baka ce masa komai ba. Yi tunanin wannan mutum gashi na a gabanka yanzu yana ta ma izgili, yana ta ma dariya, har da ma bugun ka yake ɗan kaɗan kaɗan duk dan dai ka iya ramawa, sai kai kuma baka ce masa komai ba, kana ci gaba da harkokinka. A wannan lokaci zai gane cewa shi wawa ne, zai gane cewa shi mahaukaci ne, zai gane cewa abin da yake shirme ne. Amma fa daga lokacin da ka tamsa masa, to duk wannan wawancin nasa da yake ganin cewa yana yi, daga lokacin da ka tamsa masa, ku biyu kun haɗu yanzu kun zama wawaye. Idan mutum yana ma izgili ko dariya, yi shiru, ƙyale shi, kada ka ce masa komai. Idan ya gaji zai daina kuma zai gane cewa shi mahaukaci ne. Damar da yake jira shine ka bashi amsa, kada ka taɓa bashi wannan damar. Yi kamar baka ji komai ba, daga ƙarshe zai gane cewa shi wawa ne. Abu na uku, idan kowa na magana kai tsaye, za ka iya samun kanka inda akwai jama'a sosai, kowane mutum yana magana, wannan yayi magana, wannan yayi magana. Idan ka tsaya ka dubi yadda abin yake, sai ka ga cewa duk waɗanda ke magana ba a ba su muhimmanci sosai akan abin da suke faɗa, saboda kowane mutum ya yi magana a lokaci guda. Ta wa za a ji kenan, wa za a saurara, wa za a bari ya yi magana? A cikin irin waɗannan lokuta, kai ma idan ka ce za ka yi magana ne kamar yadda aka ɗauki sauran mutane, kamar yadda ba a ba kalamansu muhimmanci ba, kamar yadda kawai dai ana sauraron abin da kowa ke faɗa ne amma ba a ba su muhimmanci, kai ma haka ne za a yi ma. Za ka shiga cikin layin su ne ku zama ɗai. Idan ka ga mutane na magana a lokaci guda tare, ya kamata kai ka yi shiru da bakinka. Za ka ɓata lokacinka ne amma ba za a saurare ka ba kamar yadda ba a saurari saura ba. Ga yadda za ka yi, idan ka ga jama'a na magana a lokaci guda, ka bar su na ɗan wani lokaci suna magana, kai tsaye sai ka ce ku saurara, sai ka fara bayaninka. A wannan lokaci sai ka ga cewa kowa ya yi shiru ana sauraron ka a ga abin da za ka faɗa, domin an ga cewa tun ɗazu ba ka yi magana ba. Don haka abin da za ka faɗa yanzu mutane sun san da cewa yana da muhimmanci, mutane sun san da cewa ba irin abin da suke faɗa ba ne. Abu na huɗu, idan baka da sani akan wani abu, babban haɗarin da wannan al'umma take ciki yanzu shine mutum sai ya yi magana akan abin da bai da masaniya akan shi. Kowa yanzu musamman ma a social media, mutane suna ganin cewa suna da damar yin magana akan abin da suke so. Wasu suna magana ne akan wasu abubuwan da gaskiya ko masaniya guda ba su da a ciki, alhali wannan babban haɗari ne. Domin wani fa idan ya ga an saka wani abu a social media, kawai abin da yake shine zai yarda da abin, baya tsayawa ya bincika wa ya yi magana akan wannan. Musamman abubuwan da ke faruwa a WhatsApp yanzu, a cikin group group sai ka ga mutum ya tashi, misali yau ni sai na tashi da safiya sai na ɗau wayata na ce okay, na ji an ce abu kaza, an ce abu kaza, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, alhali kuma ƙarya ce nake. Idan na gama wannan na tura a cikin group ko da biyu ne ko kuma guda, sai ku ga me kowa yana ta turawa a cikin group group, ko ina ana turawa ana watsa wannan labari. Shi kuma wani daga lokacin da ya ga abin da na faɗa zai kama ne kai tsaye, ba zai taɓa tsayawa ba ya bincika ya ga idan gaskiya ce ko ƙarya ce, zai kama ne kasancewar ya gani. Magana akan abin da baka da sani akan shi babban haɗari ne, zaka iya jefa mutane cikin ruɗani. Sannan kuma mutane ya kamata ku yi hankali, ba duk abin da ka gani ba ne a wayarka za ka yarda da shi. Abubuwa da yawa ana iya cewa ma kashi 80% na abubuwan da kake kalla a cikin wayarka ba gaskiya ba ne, 'yan kaɗan ne ake samun gaskiya ciki. Yanzu kowa yana da damar yin abin da yake so, kowa yana da damar yin bidiyon da yake so, sannan ya saka shi a social media, sannan ya tura shi a ko'ina, mutane kuma su kalle shi. Ku yi hattara da abin da kuke gani a social media. Idan baka da wata masaniya akan wani abu, yi shiru da bakinka, shine zai fi alheri. Daga lokacin da kai magana akan abin da baka sani ba, kana jefa kanka da kanka ne cikin haɗarin da watakila ba za ka taɓa iya fitowa ba daga ciki. Za ka saka kanka ne cikin tsaka mai wuya. Kuma mutane za su gano ka daga ƙarshe, za su gane cewa abin da kake faɗa baka da wata masaniya akan shi. Maimakon ka saka kanka cikin irin wannan haɗari, ni a tunanina gwara kai shiru da bakinka, shine zai fi ma alheri. Abu na biyar, idan kana cikin ɓacin rai, idan aka fusata ka, idan baka cikin yanayinka, a wannan lokaci ya kamata ka san da cewa duk wani mataki da za ka ɗauka, duk wata magana da za ka yi, tabbas ne daga ba sai ka yi nadama a kanta. Domin baka cikin hayyacinka na yadda yake. Me ka lura idan kana gaban wani mutum wanda an hasala shi, yana cikin ɓacin rai, sai ka ga cewa yana ta maganganu, yana ta maganganu akan abin da ba su da amfani, yana ta maganganu da ba su dace ba. Har ma ka koma mamakin cewa wai shin wane ne ke wannan, wane da na sani shine ke faɗin irin waɗannan kalamai? Amma daga baya idan ya samu hayyacin shi, ka je ka same shi, sai ka ga cewa shi ma yana nadama akan abin da ya faɗa ɗazu, shi ma yana nadamar abin da ya aikata. Maimakon duk wannan, daga lokacin da kake cikin ɓacin rai, idan mutum ya yi ma abin da baka so ba, har ya kasance ka fusata, ya kamata ka yi shiru da bakinka, kada ka aikata komai. Duk abin da za ka yi, ka bari idan ka dawo hayyacinka.